Da sauri ya haɗiye maganganun shi. Armstrong ya Nelly alamu da ido. Dan saurayin na gani Nelly ya shiga motar, da sauran sai ya juya akalan motar ya shiga dajin gurin. Wani ya bi shi da wata motar. Armstrong ya ta sake yadda ɗan saurayin suka shiga motar su. Sauran guys ɗin suka ware. Can cikin dajin Nelly suka shiga, gindin wata bishiya suka tsaya, suka fito da kayan aiki. Suka tare injin fenti, a nan suka canza kalan motar daga ruwan madara zuwa baki, sannan suka canza lambar motar daga ta Kano zuwa Rivers State. Ba su tsaya motar ta bushe ba, Nelly ya sa hand ɗinsa ya buɗe motar ya shige. Bayan sun yi wa da boss ya ce ya kawo motar da abin da ke cikin ta Port Harcourt. Suka yi sallama da sauran guys ɗin. Sai bayan minti 20 ya kiran Armstrong don ya ce mishi ya wuce Port Harcourt. Bayan tafiyar minti 20 wai Armstrong ta yi ƙara, ya ƙara a kunne. Okay kaɗai ya ce kafin ya umarni da direban ya tsaya. Suka fito da ɗan saurayin, suka yi mishi mugun duka da hannu da ƙafa, suka mishi dukan 'yan wanki. Sai da suka yi ma ɗan saurayin jina-jina kafin suka yasar da shi a gefen titi. Abuja, Najeriya, 12 da kwata na rana, Touch School. Tsaki Zinat ta yi a karo na uku, san ba ta son jira. Musin ya ce, "Sorry Zina, yanzu Falalu zai zo." Haushi yana ta tanka wa kaninta da ke riƙe da food flask da folder ɗin shi a hannu. Yadda take cika tana batsewa sai ke zaton wata uwar mata ce, amma shekarunta dudu ba su wuce 10 ba, ajin ta 5. Daga can sai ga Falalu direba da saurin shi ya ƙaraso inda take. Yana zuwa ya zube a ƙasa, dan sarauniya fa ta cika ta yi fam. "Dan Allah ku yi haƙuri Zinatu, wallahi hold up ne riƙe ni tun wajen 11 saboda yau Friday." Harara ta buga mai ta ce, "Ku je gida, mummy sai ta kore ka." Bata tsaya jin magiyar shi ba ta yi gaba. Karanta Musu ne bayan ta dan shi san bai da damuwa. Jikin Falali sai rawa yake har suka shiga mota, ya ja mota suka bar harabar makarantar. Kamar daga saman Falali ya taka birki sakamakon wata mota da ta sha gaban shi. Maza biyu suka fito ɗauke da tumatirin bindigogi. Nan take Falali ya saki fitsari. Zinatul bata lura da abin da ke faruwa ba, cike da masifa ta ce, "Falali, wani irin wulakanci ne haka zaka taka birki har mu bige goshi?" Bai amsa mata ba, ta ji an saɓe ta sama, sai a sanan ta ankara da abin da ke faruwa. Ihu ta saki da ƙarfinta, Musin ya fashe da kuka. Suna ji suna gani aka sa Zinatu a mota suka wuce da ita. Da Falali ya rasa abin yi sai kawai ya fashe da kuka dan ya san yau Hajiya Mira sai ta harbe shi. Hajiya Mira zaune kan kujerar alfarma ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana cin apple. Ta ɗaga kai ta kalli agogon da ke makale a jikin bango. A ranta ta ce, "Ya kamata a ce yaran nan suna gida yanzu haka." Nan bashi ta laso. Ringing ɗaya aka ɗauka. "Boy, ya dai, kana ina ne? Ko go-slow ne tare ka ka sha an kusa sallar Juma'a. Ko sai ka tsaya in ita za ka ƙaraso gida?" Armstrong ya ce, "Shut up, kin kira kin ishe ni da surutu." Da sauri ta cire wayar daga kunnenta. Ta duba don ta tabbatar da wanda ta kira. Tabbas lambar boy ne. "To ya aka yi haka?" Da ƙaraji ta ce, "Waye kai? Me kake da wayar ɗana? Yana ina?" Armstrong ya ce, "Ni ɗan fashi da makami ne." Mummy ta ce, "What? Ina yaro na?" Ya ce, "Mun masa dukan tsiya, yana can kwance inda muka bar shi." Ya shaida mata dama kiran da yake jira. Ya kashe wayar tare da cire sim ɗin wayar. Ihu take yi da gudu Ziyad ya fito da masu aikin gidan. "Mommy, me ya faru?" Ta ɗora hannu a kai. Shi kenan sun daka samun boy. ‘Yan fashi sun tare shi a hanyar Abuja, yana can a zuba. Salati Ziyada da masu aiki suka yi, Ziyada ta rungume Mommy suna kuka. Mommy ta fita hayyacinta, ta ja mayafi za ta fita. Ziyada ta riko ta tana, "Mommy, ina zaki? Zuba. Mommy, ya zaki je zuba ke kaɗai? Ki kira Daddy at least, please, Mommy." Da sauri ta dialing number mai gidanta, ringing na uku ya ɗauka. "Hello Abba, mun shiga uku, ‘yan fashi sun tare boy a hanyar dawowar shi daga Abuja. Yana nan yashi kamar bola a bakin titi." Ta kwashe yadda suka yi da ɗan fashin ta gaya mai. Alhaji Abba ya ruɗe iya ruɗewa ya ce, "Bari mu tafi yanzu, ki kwantar da hankali ki, da mun shigo Abuja zan kira ki. Calm down, Maryam. Abdulmajid zai dawo lafiya inda sun tabbatar miki dukan shi kaɗai suka yi, kuma ba da makami ba." "Ina, ita ba wannan ba. Abba, ka maido min yaro na." Ya ce, "Ga mana mun ɗau hanya." Wata sabuwa in ji ‘yan caca. Ihu ta saki tare da cin kwalar rigar shi ta ce, "What? Falala, kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa? Wasu ‘yan iska ne suka ɗauke min yarinya. Har kana zuwa da bakin ka kana gaya min an tare ku an ɗauke Zina? Dan ubanka ina ‘yata? Uban me kake yi aka ɗauke ta? Yau sai na kashe ka. Falala, ko ka fito min da ɗiyata ko ne gunduwa gunduwa da kai." Falala da ke ƙaƙarin wahala ya fasa ihu. "Hajiya, wallahi ban sanya akai ba, ganin su kawai ne a gabana, ki tambayi Muhsin ke ji." Muhsin yana kuka na dukan Mommy ya ce, "Mommy, sun tafi da Zina, sun sa Falala bindiga a kai, za su kashe shi idan ya bi su." Cikin zafin nama ta ce, "Oh, shi ne ba su yadda su kashe ta? To ni zan kashe ka." Ziyarar da hankalinta ya kololuwa gun tashi. Fuskarta ta yi ja saboda kuka, ga abin da ya faru da Majid, ga kuma sace Zina da aka yi. Jikinta ba kwari ta janye mominta. Ta ce Falali ya fita. Momi ta zube a ƙasa tana birgima. Ziyara kuka, Muhsin kuka, ba mai lallashin wani. Momi fa abin ya ci ta, ƙara ta saki mai ƙarfi ta ce, "Na shiga uku ne Mero. Allah, idan hukunci zaka min ka hukunta ni ba da ‘'ya'yana ba, ba su maka komai ba, saboda me?" Ziyara ta yi saurin toshe bakin mahaifiyarta. Ta ce, "Haba Momi, kar ki yi sabo mana. Kaddara ce, ya Majid lafiya yake insha Allah. Kuma Zina ma na san kidnappers ne suka kidnapping ɗinta. Kuɗi kawai za su ce a basu, don Allah ki kwantar da hankalinki." Momi ta tashi kamar an tsungure ta, ta kira police headquarter. Inda take yi kamar zarariya zafi biyu, 'Yan fashi sun tare Abdulmajid, ba a san halin da yake ciki ba. Ga ɓarayi sun sace mata mafi soyuwar ɗiyarta. Kai ta sake, ihu ta sake saki. Hawaye gangaro kuncin Ziyada, a bayyane ta ce, "Me ke shirin faruwa da mu?" Port Harcourt. Good, ina Zinatu ɗin? Ya ce, "Na bugar da ita tana bacci." Cikin ɗaga murya sai ya ce, "Are you crazy? Ka bugar da ita da uban me?" Oga, kawai hodar sa bacci na shaƙa mata. Tana ta yin ihu ne ta ƙi ta yi shiru, ni kuma kawai na rasa abin da zan yi na shaƙa mata hoda, don za ta sa a kama mu lokacin muna kan hanya. Shine har yanzu bata tashi ba. Zai da sauƙi numfashi. Ta yi kankantar da za ka yi mata haka. Kar ku yi abin da zai cutar da ita. Ka je ka siyo mata komai da za ta buƙata har kayan wasa. Idan ka cutar min da 'yar uwata, wallahi sai na kashe ka. Ka kula da ita. Duk sanda ta farka ka kira ni. Okay, zan kira ka. Duk ya latse wayar. National Hospital Abuja. Ƙarfe 3:45 na yamma. Accident and emergency aka karɓa Abdulmajid, aka shiga duba shi. An ci sa'a babu karaya kuma babu gocewa, tunda ba da wani abu suka riƙe shi ba, da hannu ne. Yanzu mu kai shi ɗaki na musamman, cewar likita. Suna zaune su duka a ɗakin da aka kwantar da Abdulmajid suna kuka. Dadi ya shigo da wani inspector, aka ma Abdulmajid tambayoyi ya ba su amsa, yana mai cije gefen bakin shi saboda azaba. Ziyara na kan gadon da yake kwance tana shafa kan yayanta. Momi ta ce, "Ni fa ofisa ba wannan ba, ina son in san halin da ɗiyata take." Ya ce, "Hajiya, ki haƙuri, mu jira kira daga kidnappers ɗin. Idan sun kira ku sanar da mu, za mu fara aiki. Amma yanzu za mu fara binciken 'yan fashi da makamin da suka tare yaran ku. Za mu yi sauran kama su tunda sun tafi da motar shi. Za mu sa matakan tsaro har sai mun gano su." Inspector ya fita bayan ya sanar da su cewa sanar da su idan sun ga kira daga babu wannan ba. Abdulmajid yana tari ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, sun ƙwace wannan files ɗin da document ɗin. Na rasa komai." Mummy ta saurin isa gare shi ta ce, "Yi shiru boy, lafiya ka tafiye mana komai. Alhamdulillah ba su yi maka mugun abu ba, ba komai." Daddy ya ce, "Karka damu Abdulmajid, ba wani abu bane. Kaso 10 kaɗai muka yi asara, insha Allah za a kama su." Kafin wani daga cikin su ya magana, wayan Mommy ta yi ƙara. Baƙuwar namba ce. Mommy ta nuna wa Daddy, ta mai alamun da yawa inspector magana. Mommy ta ɗauka tare da sa hands free ta ce, "Hello." Cikin gadara da nuna isa aka fara magana. "Hajiya Mero, muna lafiya? Kafin ku yi tunanin haɗa kiran mu da na'ura domin bin diddigin mu, kada ku manta rayuwar ƴarku a hannun mu yake. Ko ka kuskura kuka yi abin da bai mun ba, zan kashe ta kuma na kashe banza. Kuma zan tabbatar da cewa ko gawar ta ba ku gani ba." Da sauri Mommy ta ce, "Dan Allah kar ka kashe ta. Za mu yi duk abin da kuke so, amma dan Allah kar ku cutar da Zinatu. Za mu ba ku ko nawa ne." Sai da murmusa kamar suna gaban shi ya ce, "Da kyau." Abdulmajid da ƙarfin hali ya ce, "Ta ya za mu tabbatar da ba ku yi mata komai ba? Ta ya za mu san cewa lafiya take?" Zai ya ce, "Majid Abba, jikinka da sauƙi kenan. Na ji daɗi da aka same ka. Ok Idi, ba ta yi magana da ahalinta." Idi daga ɗaya ɓangaren ya cire salatif ɗin da ke bakin Zinatu da ke jin duk abin da ke faruwa. "Mommy, Daddy, ya Majid, ku taimake ni, ina jin tsoro." Zai daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya isa Idi, ya ishe saka." Duk suka ruɗe suna kiran sunan Zinatu, amma ba dama amsawa da Idi ya mai da salatif ɗin bakinta. Zai ya kashe kiran Idi, dama conference call ya haɗa. Kafin ya ci gaba da magana. "Kun san tunda ta farfaɗo take kuka, ta ƙi cin abinci, har chocolate aka bata ta ƙi ci. Tana ta ihun kiran Mommy. Well, idan mamanta tana son ta kamar yadda take tunani, ba za ta yi wasa da ni ba. Ba kuma za ta sako 'yan sanda a cikin wannan harkar ba." Da sauri Mommy ta ce, "Wallahi ban sako su ba, wallahi ba zan saka su ba." Kai tsaye ya ce, "Naira miliyan 10." A take ta ce, "An gama, turo account number." Ya dariya ya ce, "Ai ba shashasha ba ne ni. Zan kira ki gobe da safe sai in gaya miki yadda zaki." Da sauri ta ce, "Okay, amma dan Allah karka cutar min da 'yata." Ya ce, "Ya danganta, a duk lokacin da kuka yi yunƙurin saka 'yan sanda, ku sani ba zan ɓata lokaci ba wajen kashe ta." "Wallahi ba za mu sanar da 'yan sanda ba, wallahi ba za mu yi wannan gangancin ba, na maka alƙawari." Zai da murmusa ya ce, "Good. Kin san me yasa na kira ki ban kira Alhaji Abba Abu ba? Saboda na san ke ce da gida, sai yadda kika yi da shi, mijinta ce. So ki ga wannan solofiyan mijin naki da ɗanki, ka su yi wani shirme. Wallahi ba za su yi ba, na maka alƙawari." Kai, kai, abin ya ishi Ziyada, haƙurin ta ya ƙare. Wani ne wannan da yake gawa iyayenta magana sa ran shi? Daga ji ba babba ne. Duk da a dake yake magana, amma kana iya jin muryar ƙuruciya a tattare da shi. Ta yi amanna ba zai wuce tsaron Majid ba. Amma jin da yake magana kamar ya san su duka. Ta ce, "Kai matsoraci, ashe kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne, ashe akwai abin da kake tsoro. Ka fito ka tare mu gaba da gaba mana, musari kawai." Da sauri Mummy ta rufe bakin Ziyada, "Haba, ki yi shiru mana, wa ya saki magana? Kar ki ɓata ran shi kashe ƴar uwarki a banza. Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri." Cikin ɗaga murya Ziyada ta ce, "Mummy, wannan ba Allah a ran shi." Sai dai murmushi ya ce, "Hello Ziya, ina zuwa gare ki kima. Ina kewar ganin ki. Ki gaisar min da zai nema." Duk ya latse waya tare da cire SIM card ɗin. Dukkan su baki a hangame. A hankali Ziyada ta sumbulo daga kan gado. Ta ce, "Ya san mu dukan, ya san mu duka." Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kawo muku kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da